A sha romo a sha kiɗa. Ba haka ba ne. Ai wanda ya koyar da kai ko da harafi guda ɗaya ne, sai na Ali ce ka zama bawan. Saboda haka mu kiyaye nan gaba, kawai mu rubuta sunayen shehunan kawai, ba wani lamba da menene. Kuma ko ma dan gudun wannan, kawai a sa shehunan Lakwaja da malaman Lakwaja, an huta. Sai ai addu'an ya shafi kowa da kowa. Allah ya yafe mu akan kurakuran mu, su kuma Allah ya ƙara musu rahma, Allah ya ƙara musu gafara, Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara musu taraki, Allah ya ƙara musu kusanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara musu kusanta ga Maulan Shehu Tijani, ya ƙara musu kusanta ga Maulan Shehu Ibrahim. Mu kuma Allah ya ƙara mana kusanta gare su domin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ɗaya, Kulalla 11, Salatul Fati goma goma. Wannan hadiya ga shehunanmu da suka gabace mu. Da mutanen banza ne da ba nan za a gan mu ba, da inda suke banzan za a je a gan mu. Da yake mutanen kirki ne, sai a gan mu a inda su ma suka saba zama. Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda ke raye cikin su, Allah ya ƙara musu yawan da yawan lafiya. Allah ya yarda da su, yarda da ayyukansu, yarda da rayuwansu. Wanda suka riga yin gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya ramshe su. Allah bar mu juna duniya da lahira. Allah kada ya sa mu zama masu kwafe ga juna domin darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Salatul Fati. Muridai da almajiran Maulana Shehu Ibrahim duk inda suke, Allah ya kasance tare da su hissan da ma'anan, duniyan wa ukhra. Bismillah. بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عينك يا معين، عينك يا معين، عينك يا معين. Alhamdulillah, mun gode Allah. Na kusa mantawa da albasa. Malam Gimbai da ya tattara mu ɗin nan, ko da ba mai addu'a ba, ya riga yawa kansa addu'a, domin duk addu'ar da muka yi za a ɗiban mai commission a ciki. Addalu alal khairi ka fa'ilihi. Shi ya yi dalilin mu tattaru a nan daren nan yanzu ɗin nan dai a wannan taron. Allah saka mai da alkhairi. Ya mana abin da ba za mu iya ce mishi za mu iya biya ba, amma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda ya aiwatar da alheri gare ka, kana ganin ba za ka yi biyan shi ba, ka ce mishi jazakallahu anna khairu jaza. To Allah ya saka mai da alkhairi. Ƴan uwa, mun gode Allah mai komai da komai, mai kowa da kowa, wanda ya azurta mu da annabin kowa da kowa, annabin komai da komai, annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bugu da ƙari, ya ba mu waliyin waliyai, waliyin komai da komai, waliyin kowa da kowa, wato maulanmu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, mai ɗariƙa. Duk da haka Allah kuma mana ƙarin shehun kowa da kowa, shehun komai da komai, Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu. Muna roƙon Allah ya azurta mu da godiya, mu ci gaba da godiya, ya taimaka mana gun mai godiya cikin kan wani nimomi da ya mana, wanda wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kowanne ka ɗauke cewa za ka yi magana kan shi, kan irin ni'ima da ka samu da gare shi, ba za ka iya iyakance shi ba. Saboda haka mun gode Allah da ya mana wannan arzikin. ‘Yan uwa, mun gode Allah kuma wanda ya sa alaulanmu bai karye ba. Wasu tsakanin shekaran can da ya wuce da wannan shekaran alula riga karye ku. Wasu su ma ba karyewan alwala ba ma sun fice daga musulunci din.
Saboda ka ga maganin ma alwala ba ta taso ba. Saboda haka mun gode Allah akan abin da aka san mu shi muke kai. Muna riƙe da musulunci, muna riƙe da ɗariƙa. Sai dai Allahu a'lamu, da wuce sati 2 ba na ji wani magana da ya so samun zuciya, na ce ni ko insha Allahu a kowane maulidi da aka ce za a yi zan dinga magana a kai, in an so a daina, in an so a ci gaba. Amma yi da sako daman wa ma'alar rasul illa al-balag. Shine an ce an samu wasu ce samari ne suka ce har da dattawa ciki waɗanda yanzu sun ce su ‘yan haƙiƙa ne, su ba su sallah, suna maganganun da ya game su, suna masu cewa da ruwa da giya da wane ne duk ɗaya ne. Suna cewa kuma ai da naman alade da naman saniya da naman doki da wane ne duk ɗaya ne. Ta abun Allah duk ɗaya ne. Abun Allah ɗin ne duk ɗaya za ka har ma dan tsananin rashin kunyan ka Allah ma kake wa ƙarya? Dan duk ɗaya ne kawai ba sai Allah ce nama ba? Amma ko a Qur'ani sai da Allah ya bambanta yi, ya ce alhamira wal bighala, sai da ya faɗi sunansu, ya sarga buwa wa zina, sai da ya jera kayan sai ce ga abin da za a yi wa nan. Kuma ya kira sunan saniya daban, ya kira sunan awaki daban, min al-baqar isnaini wa min al-da'an isnaini, duk ya bambanta. Sai kai yanzu ka ce Allah kuma ya ce daidai ne, saboda haka duk wanda aka ci daidai ne. Wannan magana ina son jawo kunnen mu, duk wanda almajiri ne ya je karanta Jawahir Rasail na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ko ma bai karanta ma ba, ma hankalinsa ya ishe shi idan ya san menene ake kira ɗariƙa, idan ya san wannan hanyar sufaye din. Ɗariƙa wani matsayi ne a cikin musulunci, da akwai Islam, musulunci, da akwai imani, da akwai ihsani. Musulunci, ka yi sallolinka guda biyar, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi abin nan, ka je haji, ko sannan da tauhidi, ko a bakin ka ne, mu dai ba ruwanmu. In ka faɗi ba za mu yi buɗe zuciyarka mu sani ba ko haka ɗin ne ko ba haka ɗin ba ne. Amma matukan ka shaida cewa da bakinka ka ko muka kana sallah, za mu kira ka musulmi ne kai kawai. Sannan bayan wannan matsayin shi ne na imani. Tankan da ya zo hadisi, sai na Jibril ya zo yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya bayan ɗaya, ma huwal Islam, ma huwal iman. Imani shine mutum ya ba da gaskiya da Allah da manzannansa da mala'iku da littattafan da Allah ya saukar, kuma ya ba da gaskiya da ƙaddara, ko khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi, da daɗi da ɗaci duka ka ba da gaskiya cewa da gun Allah ne. Sannan babban matsayin shine ihsani, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bautata Allah tankan kana ganin Allah ido da ido, kuru da muzu. Yanzu da za ka je gaban sarkin Lakwaja, ai ba za ka saki baki kai maganganu ba. Idan kuma yana kallon ka, ya sa ka aiki, ai ba yanda kake yi in yana nan zaka, yana kallon ka za ka yi bai zan baya nan. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In ka kasance ba ganin Allah, to ai Allah na ganin ka. To ina so a samu sani shari'a, idan mutum ba ya ƙoshi da shari'a ba, Hakikan ma ba zai yi shiga ba, ba hanyar sama ba ne kwata-kwata. Kuma ba wai shiga aji ba ne, maimaita wani ba shiga aji ba ne. Yau na kai ni matsayi na kai kaza, saboda haka kaza ba ni ba shi. A'a, ai cewa ma musuluncinka ya cika har Allah ya sa ya ganar da kai shi wane ne ka gano, to lokacin za ka sake ma zage dantse ka riƙe wancan ɗin. Maulana Shehu Ibrahim ina cewa na samu labarin da ko suna kiran kansu almajirai na, wai kuma wai don sun kai matsayi sun daina sallah, sun daina azumi da sauransu. Ni ɗin nan, inji Maulana Shehu Ibrahim, wa'annan ba almajirai na ba ne. Ya ce ni ban taɓa barin sallah ba, ban taɓa barin azumi ba, haji kuma duk lokacin da Allah ya hore mun zuwa nake, zakka kuma ina yi, kuma almajiransa sun shaida a haka ɗin. Iyayenmu suna gaya mana cewa Maulana Shehu Ibrahim hatta a cikin tafiya baya barin azumi ma na abu na ɗaɗɗau'i. Ko Maulana Shehu Ibrahim sallah ne a tafe, daga ya sauka jirgin sama, shin sallan da bai samu ya yi a jirgin sama ba, yana sauka a airport shimfiɗa yake mai farko abin da yake yi kenan. Kai na kaga ayan naka na barin sallah. To idan lallai kan kana cikin wayannan, ka san Maulana Shehu Ibrahim ya ce ana bari'un minka wa anta bari'un minni ala ushhidullah. Ce ni ina shaidawa Allah cewa ni ba ni ba kai duniyan nan, ba ni ba kai lahira, ban san ka ba, baka san ni ba. Suna cewa magana hakika, sun samu da kira hakika hakika. In ya ce hakika to ya tuɓe mana, ya tuɓe rigansa, ya tuɓe wandonsa, ya tuɓe abin nan pants ɗinsa, ya tafi a hakikaninsa. To kaga idan haka mun san lallai hakikan kenan hakika. Ko ba hakikaninsa ba kenan, ba wando, ba riga, ba hula, ba pant. Akwai wanda aka haife shi da pant da kamfe? To ya tafi haka din mana, mu je haka. Kun ji abin da gani na ya ce? Ya ce sai dai baka ga wani ban ba ka za a ganka, za ka gudu. To in baka sani ba, haƙiƙan ba zai yi bashe da shari'a. Shari'an ma ba zai cika ba sai da haƙiƙa. Zan ba da misali mai sauƙi, Allah ya sa mu gane, kuma Allah mu ya ƙara mana ganewa. Kun ga a shari'a na ce idan mutum na son wai haƙiƙaninsa ne ko, kar ya sa wandon, kar ya sa rigan, kar ya sa komai. Da suka tafi sai ya shiga godiya, ya kira ta ɗaki ya fara godiya. Na gode miki, Allah ya saka miki da alkhairi. Kin ga irin wannan halayen da kika yi yau ɗin nan, da shi ake kullum, ai da alhamdulillah, na gode, Allah ya saka miki. Sai ta ce mishi, ai ni ma in dai haka ne na ringa yi kenan, na ringa kyautata maka kenan irin haka. Sai ce to ai dan kin faranta min yau zan baki wani fa'ida wanda lalle lalle kan alhamdulillah in ke same shi sai kin tsere mata da yawa. Sai ce kawo kundin nan nawa.
Sai ta ce mishi wani kundi? A wanda suke ɗaki, wannan babban. Ta ce ai dukansu gabaki ɗaya na kwasa da su na yi abin nan, da su na yi girki ai. Ya ce asirai na duka na ai ni na ruwa da wani asirinka, ai baka ba da kuɗin itace ba kuma dan abin, saboda haka na ɗebo duk wayannan kundan abin nan da gabaki ɗaya. Zuciyarsa ta ɓaci, ya rasa yadda zai, sai ce tun da jama'a mu haka ne, na bar miki gidan su sansala da wane duka gabaki ɗaya ta ƙona. Kawai ya fice abinsa. Da ya fice sai ya samu wasu bayan Allah guda biyu a daji. Ya bayan gaisa ya roƙe su, da Allah me kuke wuya? Suka ce a mu mun keɓance ne, mun zo nan ne muna bautata Allah, muna azkaran mu. Sai ce to ni ma yi alhamdulillah abin da ya kawo ni kenan, na bar gida ne dan ni ma in zo in keɓantu kawai mai da komai ga Allah, dan ina jin jiki. Sai aka zauna, ya dudduba ba su da abinci. Wannan taya kuma ake abin da ake a zauna ba abinci. Sai ce a samu abincin Allah ban karya ba. Suka ce a kai haƙuri muna azumi. Ba ku da ragowar abinci? Sai babu. Sai to yanzu ya za ku buɗe baki? Suka ce a lokacin ai bari lokaci ya yi mana. Da lokaci ya yi, ɗaya daga cikin sai daga hannu ya addu'a, sai abinci ya sauko. Suka ci suka ƙoshi, aka aje na saura, aka yi sahur, aka zubar da sauran. Kaga shi ma da safe da ya tashi da azumi tare da su. Washe gari an zo lokacin buɗe baki, sai ɗaya malam ya ce da ɗayan, to yau kai ne fa, bismillah. Shi ma ɗaga hannu ya addu'a, abinci ya sauko aka ci. Shi Alƙadir ya ce da kyau, abin bi da bi ake, ni ne gobe kenan. Shi bai san shi waliyi ba ne, bai san irin makaminsa ba kwata-kwata, bai san ya kai kutubi ba lokacin. Kwana na biyu, malami na biyu ya addu'a, abinci ya sauko, aka ci, aka sha, aka ajiye na abin nan na sahur. Lokacin sahur yayi, aka ci, aka sha, sauran aka bari. Kwana na uku nawa ne ne? To shi dai yana to ga munan dai mun zo ana da azumin dai da ɗarɗarɗar, sai lokacin buɗe baki yayi, sai suka ce mishi akramakallahu, yau ne fato naka, sai ka yi addu'an kuma mu mamu. Sai ta aya za a yi haka? Sai ta haka muke yi yau, idan wannan ya addu'a aka kawo abinci wannan. Sai ta ato ni. Suka ce a da Allah mu kaga lokacin buɗe baki yayi fa kara. Sai daga hannu shi ma ya shafa, abincin da ya sauko ya fi nasu daɗi, ya fi nasu, ya fi nasu komai da komai. Da suka gani suka ce kai, abincin da ba za mu ci ba. Aka rama Allah, sai ka gaya mana wani addu'a ka yi naka abincin ya fi namu, ba za mu ci ba. Sai ce a'a, ku dai mu ci abinci dai kawai. Suka ce wallahi ba za mu ci abincin gaba sai ka gaya mana addu'an da irin ismul azam da ka ja, don mu asma'ul lahi abin nan ismul azam muke ja mu haɗa da wasu abubuwa Allah ke kawo wannan. To sai ka gaya mana naka. Sai ce wallahi sai kun gaya min naku. Suka ce a ai mu muka fara, baka tambaye mu ba jiya, baka tambaya shekaran jiya ba, Yau kayan mu mun tambaye ka, saboda sai ka gaya mana. Sai ce in fa ku bari. Suka ce wallahi sai ka gaya mana. Sai ce ai ba wani abu, ba wani ismi na ja ba, ai addu'a da ne ce Allah na roƙe ka da sunan kan nan da waɗannan bayin kan nan guda biyu suke roƙonka, ka saukar musu da abinci, ka saukar mun da nima abincin. Sai ce na gaya muku kenan, ku kuma sai ku gaya mun naku. Suka ce ai mu kuma abin da muke cewa mai sauƙi ne, Allah ka ba mu abinci don albarkacin Shehu Abdulkadir Jilani kutubu zaman. Sai ce a'a, to kaga yanzu ya ce musu ni ne za su yarda? Sai kawai ce ai to ina ganin ba za mu iya zama da ku ba, gwamman koma gida. To a lokacin Allah ya nuna mai cewa ai wannan matan ita ce dalilin tarakinsa, bala'in da take sa shi, jarrabawan da take don kawai ya ringa ya samu wannan matsayin ne. Da ya koma gida sai ya zamana komai da yake ya riga ya hau matsayin, da ya koma gida kuma sai ta canja komai da komai, duk wa'annan asraran nasa da komai da komai Allah mai da kayansa. To abin da kira karama kenan, ba wai ka ce ka hau ta kan ruwa kana ka abin nan ka ja izini kana tafiya kan ruwa. In ka tafiya kan ruwa ba mu gan ka tafiya kan sama ba, dan mai jirgin sama ya riga ka, shi tsallake ruwan yake ga baki ɗaya. Saboda haka idan kai ka taka ruwa, mun ma muna taka ruwa ai. Idan baka lime ba, mun shiga jirgin sama mun tsallake ma ruwan mu ma. Saboda haka haka abin yake. Duk Allah mu kiyaye, ba zai yiwu ka samu matsayi ba kana saba wa Allah, ba zai taɓa yiwuwa ba. Al-imanu yazidu wa yanqusu bi ziyadati al-amal aw naqsihi. Imani yana ƙaruwa ne da ƙaruwan aiki na alkhairi, nawafil alkhair. Idan kana aiwata ayyuka na alkhairi akan abin da Allah ya ɗaura maka, to lallai za ka samu ƙarin imani. Amma idan ka rage ayyuka na alkhairi, to lallai kan imaninka zai ragu. Mai aiki da maras aiki za su zama ɗaya? Wannan yana aikata farillu ya ƙara, sannan kuma wasu sun ce wai ai idan shi almajirin Shehu Ibrahim ne, duk abin da ya yi ba abin nan zai yi abin da ya game shi ko ba zai shiga wuta ba. To ƙarya kake, kwata-kwata kai ba ma almajirin ma Shehu Ibrahim ba ne, kai almajirin shaiɗan ne. Maulana Shehu Ibrahim kuka ji wasu maganganun da yake, ai sai ku yi shiru. Ya ce alhamdulillah na shafu tahira. Ya ce na goda Allah, na rayu, na girma ɗahiran tsarkakakke, babu wani ba a taɓa jina na wani lalata ba, kowane iri. Ya ce ni ba alfahari, na goda Allah, Allah ya mun haka. Ina faɗin haka ne akan na godiya ga Allah, ba kan abin nan cewa ni na kai wani matsayi ba. Wannan shi Ibrahim ke faɗin haka ba. Kai kuma fa sallolin naka sun cika ne? Kai sallolin naka ma sun cece ka? Azumin naka sun cece ka? Maulana Shehu Ibrahim a cikin tafsirinsa ya kawo kissan Abul Mansur, da shi nake son ƙara shi wannan bayanin, don ka san idan za ka dage ka dage kawai, ka san cewa har yanzu hatta muridi Matsayin muridi baka kai na Shehu Ibrahim ko ba, kana ƙoƙari ne ka zama muridi. Dukkan mu nan ba wanda ya sai ce shi muridi ne na Shehu Ibrahim. Shi ma wallahi haka ya ce, wasu na cewa su muridai na ne, sun san kuma muridi na kuwa, sun san wanda ya kira muridi na. Yace na gode Allah ina da ma samari waɗanda dan jin daɗi na imani da abin da suka samu daga gare mu, hatta zuwa gun matansu ba su iya zuwa gun matansu sai sun nemi izini gare mu. Ta yanzu dare ya yi kana tare da Shehu, na ga amarya a gida, a ƙara wuya za a yi kuwa. A kaga idan shi bai ba da izini ba, sai ka nemi izini. Amma ya kai ga wa'annan da Maulana ya ce a cikin wasiƙa yana cewa wallahi sai an tilasta musu, an rarrashe su suke barin gunsu suke zuwa gun matayensu. Sannan ka ce kai yanzu kai muridi ne, kai dai maridi ne. Maulana Abul Mansur, inji Abul Mansur ya ce, ya Ubangiji, na zo da salloli na shekaru 60, tun da na kai shekara 10 ban taɓa barin sallah ko ɗaya ba. Tun da bai gama balaga ba, tun da ya kai shekaru 10 bai taɓa barin sallah ko ɗaya ba. Sallah ce salloli shekaru 60, ce eh, ce ko ɗaya cikin sallolin nan ba da na karɓa. Allah ce mai sai kuma me? Sai ce ya Ubangiji, ai azumi ma na shekaru 60, tun na shekaru 10 na fara azumi ba da bari azumin wata Ramadan, ban taɓa fashi ba, kuma na gode baka taɓa ba sanya ni rashin lafiya ba shekaru 60 nan, duk azumin su na azumta su, na azumce su. Sai Allah ce shekaru 60 ka azumin su ma? Ya ce to ko ɗaya ban karɓa ba. To ba karɓi sallah ba, ba karɓi azumi ba, kuna ganin sauran za su samu shiga? Sai Allah ya ce to ban karɓi sallah ba, ban karɓi azumin ba, da saura. Sai ta Ubangiji, ai na yi haji shekaru 40 ban fasa ba, tun da na kai shekaru 20 ban taɓa fashin haji ba. Allah ya ce shi ma ban karɓa ba ko ɗaya. To tambaye mu nan hajin mu nawa? Akwai mai 10 a nan? Ha? Ku tambayi abokin running mate ɗina mana. A ni da ban kira sunan shi, kai ka kira sunan shi. Wanda yau ne da fallasa kenan.
Nawa nawa kaje? An ce 10. A ya ce ɗaya. Ba maganar naka.
Ya ba lissafin ma naka.
Ina a ina za lissafi?
To shekaru 40 Abdul Mansur ya yi. Allah ya ce duk wannan hajin ma ban karɓa ba ko ɗaya. Allah ya ce mishi to wanne ya rage? Faɗa mun, faɗa mun, faɗa mun, ina son san duk ayyukan da ka yi. Sai ta ya Ubangiji, ai na ba da zakka dinari. Kun san da kira dinari? Zan muku bayanin sa. Ce na ba da da hannuna, akwai ran da na yi zakka ni da kai na rubuta zakka dinari 40,000. Dinari ɗaya 40,000 naira. 40,000 naira times 40,000. Masu calculator da handset ku lissafta ku gani. Ana neman kusan biliyan 14 na 16. Biliyan 16 ya fito da shi ya sadaka. Allah ce wannan kadai? Ce eh. Ce ban karɓa ba shi ma. Kun sa Abu Dawud Mansur ya ce da Ubangiji, ya ce a Ubangiji, to dai na gane. Sai wanne ka gane? Ce na gane da mu wuta za ka sa ni.
Na san ka riga ka hukuntar da wuta za ka sa ni, shi yasa duk wayannan abubuwan mu karɓa ba. Sai Allah ya ce mishi, ba irin ku nake sa wuta ba. Allah sai ya ce, ya Ubangiji, to menene ne kuma na za mu shiga aljanna? Ya ce, ka tuna wata rana a gari kaza, a guri kaza, ka je ka tarar da dutse akan hanya, a zuciyanka sai ka ce, kai, na bar wannan dutsen za a samu wani musulmi, kuji, za a samu wani musulmi ko mumini zai ya tuntube da wannan dutsen. Sai ka ɗauki dutsen ka kautar. Wannan tunanin da kai da aikin da kai shi yasa zan saka aljanna. To ku duba sallolin wannan bawan Allah, ku duba azuminsa, ku duba zakkansa, ku duba hajji da ya yi duka gabaki ɗaya, ba sa cikin aljanna ba. Sannan kai ba sallan ba ka da sallan, kuma sallan nan da kace kai ba za ka yi ba, kana ƙarin cewa an zo an ce kai sallan ka ce wai ka je haji ko ka je Madina ka je ka yi. Sai an faɗa maka. In ya san shi lallai kan ya je ya yi sallah, duk ran da ya ji an tafi haji, kada shi ya tafi haji, ya zauna a Lakwajan nan tare da mu saboda Allah da manzon Allah. Bayan ya zauna tare da mu a Lakwaja, in za a yi sallan azahar ya gaya mana cewa shi za shi Makka, za shi ya je yi. Sai mu faɗa alhazanmu, eh, ƙwarai mana, sai mu faɗa musu a waya, malam wani wali wani zai zo sallah tare da ku. Sai mu ce musu to, sai mu ce musu suna guri kaza, suna Darut Tauhid. Wanda suka je haji sun san Darut Tauhid ko wannan ɗakin saman da ke kusa. To suna Darut Tauhid, ku tsaya ku yi sallah Darut Tauhid. In wani ya zo ya sallah da ku, to din Allah ku shaida mana. Kai kai aikin ma da zai sa ya Allah ya maka wannan karamci? Ai da aiki ake samun karama, da aiki ake samun karama. Kai ka kai waliyin nan wanda aka gan shi a haji bayan yana gida, ka san irin aikin da ya yi ko shi? Shi fa abin da ya yi shine ya riga ya yi shekaru 10, a wani ruwayan ya yi shekaru 40 yana tara kuɗi, ba abin da yake so ya je haji. Ya gama tara kuɗin. Wannan labarin Shehu Mahi Sise, jikan Maulana Shehu Ibrahim, shi ya faɗi a gabana, a gabana. Wannan da ni gashi na ji mutum ɗaya da tsakanina da shi. Ya ce wannan ya yi shekaru kusan shekaru 40 yana tara kuɗi. Kusa abin da ke da kenan ko ka ringa tara kuɗin har idan ya cika ka samu na tafiya haji. Ya gama tara kuɗi, ya aika ɗansa gun maƙocinsa cewa da Allah ka je, ba zan samu zuwa sallame shi ba, ka je ka shaida mai cewa in Allah ya yarda na riga na ɗauki niyyar, na ɗauri niyyar tafiya haji wannan shekaran, kuma insha Allah jibi zan fara tafiya. Ɗan ya shiga gidan, sai ya je tarar da mai gidan da uwar gida da 'ya'yansu suna cin rago. An yi bandan rago malam, ka san irin su ma ɗora ko suka ga wannan za su yi kwaɗayi, balantana irin 'yan uwana. Shi ɗan ake kayan ce ka je ka ba da saƙo, ka je ka kalla abinci. Yana gani nan da nan a zuciya ya ce, ai an ce idan ka tarar da mutane suna ci abinci ka kai sallama, idan za ka ci kawai ka zauna ka ci. Da ya duba ya ga abin nan kawai sai je kama kwano abin nan buta ya wanke hannu. Shi kan hadisi ta yi, alhamdulillah. Ya zo ya miƙa hannu zai sa ya ci abinci. Waliyin Allah shine mai bin Allah Kai da kafafuwa. Wattabi sabila man anaba ilayya, kuma yake bin wanda suka koma suka juya kawai sun tafi gun Allah ne, ba abin da suke nema sai Allah ɗin. Masu cewa su 'yan haƙiƙa ne, eh, haƙiƙaninsu 'yan duniya ne, 'yan duniya ne wanda ba abin da suka tasa gaba suke bautatawa sai duniyan, kuma wuta za su je. Domin mutane sun kashi kashi uku. Da akwai 'yan duniya, duniyan za a rama musu shi, kuma duniyan ma ba za a ba su sai kaɗan, ba za ta bai san su ba. A lahira kuma za Allah zai ƙona su da wuta. Da akwai kuma cikin mutanen wanda Allah ya janyo su, ya janye su daga duniya ɗin, suka ga duniyan ba komai ba ne, suka ga asirin duniyan, suka ga tsiraicin duniyan, suka daina bin duniyan da gudu, sai duniyan ta biyo su ta zama baiwa gare su. Su wayannan a lahira, tunda dai lahira suke nema, su kan niyyar abin da suke nema a duniya shine duniyan suke amfani da shi don samu lahira, sai Allah ya ba su lahira din, to su ne za su fa aljanna. Amma kuma da wanda suka fi su, wanda Allah ya tsame su da duniyan da lahiran su, kuma duk ba shine suke nema ba, Allah suke nema. To wannan Allah ya fahimtar da su cewa duniyan da lahiran gabaki ɗaya shi ya halicci kayansa, duk asalinsu ɗaya. To za ka ba abin da suke nema sai mai yardan Allah. Ya za ka sami yardan Allah? Allah ya ce ka yi, ka yi. Allah ya ce ka bari, ka bari. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ƴan masu neman lahiran su ne suka tsoraci ba cewa gobe Allah zai tsayar da su ya tambaye su, suka tsoraci wannan ranan nan dai cewa za a tsayar da su gaban Allah, sai suka hani kansu, suka hani zuciyarsu gaban soye-soyen zuciya. To wannan Allah ta zan ba su aljanna. Wanda kuma Allah ya tsame su daga waɗannan, ya zama da aljannan da duniyan duk ba su ganin wani abu a cikin Allah suke yi, kawai suna tsoron Allah don Allah ya cancanci a tsorace shi. To nan kuma Allah zai ba su Allah. Su ne wanda ranar tashi alkiyama in wayancan an kai su aljanna, wayannan an kai su wuta, su kuma suna tare da Allah. Allah ya azurta mu da biyu ƙarshe ɗin nan, in ma muna aljanna, in ma muna tare da Allah. Allah ya mana haka. Amma a sani ba a samun haka da sabon Allah. Duk wanda ya saba Allah, wallahi sai Allah ya saba mishi. Kuma gadaransa Shehu Ibrahim ne, to wallahi Shehu Ibrahim zai ce ba ruwana da kai. Don gadaran Shehu Ibrahim shine Shehu Tijjani, gadaran Shehu Tijjani shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine gadaran kowa da kowa. Kai baka da hankali ne? Ka taba jin manzon Allah ya bar sallah? Akwai wanda ya kai shi? Inda muka yi daidai, haka Allah ya so abin sai daidaita magana. Inda aka yi kuskure daga gona ne, Allah maimaita mana, Allah kuma ya nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne, ya ba mu ikon gudun ƙarya. Amma na yi magana ɗaya, ina son maimaita shi. Dukkanin shehunanmu, duk shehunan nan da aka rubuta cikin nan, kun taɓa ganin sun bar sallah?
Duk Allah wanda ka taɓa gani ya bar sallah cikin su gaya mana. Mu da alhamdulillahi yara ne kankana ne mu, amma mun tarar da iyayenmu sun riga sun tsufa, ko ba ka bar khalifa, amma ba mu taɓa ganin sun bar sallah ba. Suna kwance ɗin ana yi musu alwala, wallahi tallahi. Shehi yana kwance, shehi yana kwance, wallahi magana ba yi da mu, amma in an kira sallah za ka ji ya motsa, kuma sai an mai alwala za ka ji ya nutsu. Wallahi tallahi. Yana kwance ɗin wallahi sai an mai alwala. Saboda haka da yake mun gane kawai idan lokacin sallah yayi, ME zai je mai alwala, sai a kira sallah kuma a zaunar da shi. Tun yana iya zama a kan kujeran yana kallon ƙibla har ya zamana ana zaune a kan kujera, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Aka koma a kwance din, haka din ake yi, ake sallah din. Wallahi in ka sa kunnanka a bakinsa za ka ji ina Allahu Akbar, wallahi tallahi.
أفنيت في أب إياس مرشدنا جليت في ذاتي إياك.
To wannan wanda ya faɗi wannan ɗin nan, ban son fassara, ba na fassara wannan baitin ga mutane, amma tilasta fassara yau. In ba ka ba, wanda suke karatu da ni sun san na zo na tsallakewa nake kawai na. Wannan kun san makamin shehi? Ya ce ni Yusuf da Abdullahi na narke ga baki ɗaya, ba abin da ya rage cikin jikina. Na narke ga baki ɗaya cikin soyayyen Shehu Ibrahim. Ya ce jallaitu fi zati, wallahi idan kuka duba Shehu Ibrahim za ku gani na fito a jikinsa. Jallaitu fi zati ya ka'ida sumara. Ni ana maganar samari, shugaba ne cikin samarin soyayya. Wannan bai taɓa barin sallah ba, bai taɓa barin azumi ba. Wallahi hatta lokacin da shehi ya tsufa yana yin gwalha. Kuma ni ɗin nan bai wuce, kun san shekaru da kenan shi ya rasu, ya wuce shekara 2 bai kai ba ko? To insha Allah shekaru 7 nan baya, wallahi tallahi ƙarfe 2 da wani abu na dare damuwa ya same ni, na ce kai bari jin gaya shi. Na ce wallahi wannan idon da ƙwayan idon nan na gani, shehi na tsaye da talbi yana zagaye falansa yana zikiri. Na leƙa na ce haka ne ko dai kuwa ko wannan dattijan wannan me yake nema kuma? Kaman juya ya ce kai gwamnan tabbatar na kwankwasa ce salamu alaikum, ya ce alaikum salam, na shiga. Ya ce aka kalla wannan kuma ba, ya ce wallahi ina cikin askaru na ne na kan bacci zai dame ni. Na ce to bari gwamnan dinga sassarfa ina yi, na wata ke zauna ci gaba da yi. Ka ɗauka abin wasa ne.
Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Annabi Muhammad.
Ko na mai gidansa za ka faɗi. Maulana Shehu Ibrahim, ku ji abin da ya faɗi da bakinsa. Ya ce wallahi tallahi duk wani ibada da wani bawan Allah, waliyin Allah mai matsayi gun Allah ya aiwatar don ya samu wani makami, ni Ibrahim na yi shi. Abin da ya kai ga ya ce dawaitu ibadatul awalimi kulliha gabaki ɗaya. Shi ma zai ko irin masu sallan nan ne.
Za ka faɗi, ka karɓi.
Da yake kama ruwa zai, sai mu mai uzuri, ko zai taɓa ruwa za mu mai uzuri. Da kamar ya ce za shi Makka ne, shi ma ya je wa sallar, da mun ce. Haka ya ce da kansa, ya ce wallahi duk wani ibada da wani waliyin Allah ya yi aiwata duk na yi. Ya ce duk wani kuma azkar da wani waliyin Allah duk na yi. Duk wani ilimi da ake nema don a samu matsayi na yi. Ya ce amma kuma Allah ya bani kayan, ya bani abin da ya bani ne domin soyayya ga manzon Allah, ba wai don waɗannan abubuwan ba. Bi hubbi rasulillahi daha nabiyina. Duk abin da samu don son manzon Allah ne. Saboda haka mu dage, ba abin da zaka ce zaka yi yanzu na burgewa, an riga an yi gaba an gama. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, insha Allah Shari'u zai ci gaba da karatu yanzu da insha Allah.
جلاله وحب رسول الله طه نبيا، حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى صحة والعكس فيها لبغضيا، وقد علم الأقوام أني خديمه فوصلوا حبيب الله.
Yara suke kai. Baya haka nan kuma muna godiya ga shi Sharifi da ya zo mana ya bakwance mu, ya kuma yi gini akan shi abin akan foundation wanda shi Halifa ya yi. Allah ya saka maku da alheri, ya saka maku da alheri, Allah ya saka maku da alheri. Shi kuwa Gimba, Allah ya saka mai da alheri. Kwamiti da suke shirye-shirye, Allah ya saka maku da alheri. Alfurma Annabi Muhammadu, Allah ya maimaita mana. Kada wannan Allah ya sa ya zama na ƙarshe tukuna. Mun san dole za a yi na ƙarshen, amma Allah kada ya sa wannan ya zama na ƙarshe tukuna. Alfurma Annabi Muhammadu. Dan wallahi a musulunci, mutum yana cikin musulunci, kana dan Tijjaniya, kana dan faida, wallahi yawan rai yana da amfani, yawan rai yana da amfani sosai. Allah kuwa yi mana yawan rai kan tunda Annabi ya ce khairu ummati ma baina sittina wa sab'in. Da suka je maulidi, Allah ya sa da mu ciki, Allah ya sa mu biya ma kowanne mu bukatu. Kowa na da buƙata daban-daban, Allah ya biya mana bukatun mu albarkacin Ibrahim. Allah duk abin da kowa ya sa gaba, ya dasa gaba, ya na neman, Allah ya kama mashi abin. Abin da kowa ake jin tsoron sa, Allah ya tsere mana, Allah ya yi mana iyaka a cikin komai, Allah ya san mana da komai, Allah ya san mana da kowa, albarkacin Ibrahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق بنا أبواب الشر والتعسير وتكون يوم أنت وولينا ونصير. اللهم نسألك كل خير سألك منك نبينا ورسولنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر سألك منه نبينا ورسولنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم نسألك ثبات كن فيكون في فمنا ويدنا وجسمنا بجاه اسمك العظيم الأعظم الذي لا يعلم حقيقته إلا أنت، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم أنت الذي أمرتنا بدعوة فدعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا، فأجبنا كما وعدتنا، فأجبنا كما وعدتنا. ببركة أبي ومعين السر يا بركة مولانا شيخ يوسف وبركة مولانا شيخنا إبراهيم إنياس وبركة مولانا شيخنا أحمد التجاني وبحرمة حبيبك ورسولك كاشف الغمة شافي الأمة سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي حق قدره العظيم. نسألك ألا تجعل بما الله يا مكان هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميت إلا ولا مريضا إلا شفاته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. صلاة تجعلنا في ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي الكريم.
محمد مفتاح الفتوحة سيدي، وخاتم سلك الرسل ختما مقدما، به نال كل الأنبياء منالهم.
به زينة الحضارات وقر وعظما. رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومؤذما. فنشأته كنزية الحق وحده، لذاك أتانا قاسما ومقسما. فآي جميع الرسل أي محمد، فمنه إليه كل شان معمما. مواهب رب العرش طه محمد، ورحمته وهو الرحيم فأكرما. بشير نذير مقصد وهو قاسم، جواد كريم باسط الكف منئما. مكفى أمين وهو في الرسل مجتبى، حبيب إله العرش بدءا ومختما. وأبيض يستسقى الغمام بوجهه.
الله.